Shekaran jiya na yi magana akan hubbari. To na aza a samu wani ya ɗaga littahi ya nuna, to amma sun kasa. Don Allah 'yan ɗariƙa sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Ni abin da nace, inda ɗan da ɗariƙa ta tsuguna ta haihuwa ya ɗaga littafin Shehu Usmanu ya ce ga inda Shehu Usmanu ya yarda da gini akan kabari, ga inda Shehu Usmanu ya yarda a roƙe shi, ga inda Shehu Usmanu ya yarda a zo ma wurin kabari ne a roƙi Allah. Ba wai a roƙe shi Shehu Usmanu ba, a zo wurin kabari ne kana da wata buƙata, kana son ka ƙara mata, kana son ka zo Makka, kana son kai kaza, ka zo wurin kabarin Shehu ka roƙi wannan buƙata. Wani ya ɗaga ya nuna inda Shehu Usmanu ya nuna haka. Ashe Shehu Usmanu shine Ahlus sunna ko ba shine ba? Tsakaninku da Allah, da mu da su suwa anna Shehu Usmanu? Mu anna Shehu Usmanu, don mu mun ka nuna littafan Shehu Usmanu. Na buɗe Ihya'us Sunna wa Ihmadul Biɗa, na buɗe Bayanul Biɗa Shaytaniya, na buɗe Masalihul Insan na babban malamin Shehu Abdullahi, na buɗe Diya'u Siyasat na Shehu Abdullahi, na buɗe littafai na nuna Shehu Abdullahi ya ce wannan hani na haramci. Don Allah na nuna ko ban nuna ba? Amma akwai wani makirin Allah yana can ƙofar Atiku sai ya laɓe yana ta ‘yan kame-kame saboda ruwa sun ƙare ma ɗan kada bai gama wanka ba. Sunnar Manzon Allah ta ci gari. Abin da ya kamata ku sani, irin shirkar da ake yi wurin kabarin Inyasi ita ta aka son a kawo wurin kabarin Shehu. To mu jinin Sakkwatawa ba za mu yadda a yi shirka wurin Shehu Usmanu ba, saboda Shehu Usmanu ba wani malami Afirka da ya yaƙi da shirka iri ne, ba wani malami da ya yaƙi da bidiyoyi iri ne. Don Allah za mu yadda a zo wurin kabarin Shehu ana shirka? Don haka wallahi da mai gunguni da mai wasu ɗumumuwa, ɗumumuwan banza na, ba abin da ka maganin matsalar sai mi sai littahi. In ma sarkin musulmi ya ƙi haɗa muƙabala, in gwamnati ta ƙi yadda a haɗa muƙabala, mu da mu da ku mu haɗa mana, mu haɗu masallacin Bello, mu ɗauki jami'an tsaro, ku ɗauki jami'an tsaro, mu ɗauki littafai a buɗa. Mu mun ce ba a gini akan kabari. Amma ya shubhar da nake son in kore, mallan na taga da ya sha wuya sai ya samu wasu jahilai ya tura a laɓe ga mazhabar Malikiya, a ce mazhabar Malikiya ta yadda da gini akan kabari. Wanda duk ya faɗa muku mazhabar Malikiya ta yadda da gini akan kabari, ko lisa fashi shi attataccen makaryaci. Arba'atu mazahib aqida su ba a gini akan kabari: Imamu Malik bin Anas, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal. Dukkanin su aqida su ba a gini akan kabari. Amma tunda sun ce ƴan Malikiya na, ku bari mu musu ishara ga littafan Malikiya. Imam al-Qarafi, wannan malami ne ko ba malami ba? Duk ɗan Malikiyar ƙwarai akwai wanda bai san Imam al-Qarafi ba? To yana da littafi Az-Zakhira. Kuna fahimta? A cikin littafi ne Az-Zakhira da ya kawo maganar ba a gini akan kabari, sai ya ce la yurfa'u illa bi qadari shibrin wa la yujassasu. La yurfa'u, ba a daga gini akan kabari, illa bi qadari shibrin, sai wace tsani guda. Duk kabarin da ya doci tsani guda, Imam al-Qarafi ya ce ya saba ma sunnar Manzon Allah. Wala yujassasu, sannan ba za a yi mai siminti ba. In ji wa? In ji Imam al-Qarafi a cikin littafi ne Az-Zahira. Ya kawo wannan juz'i na 2 shahi na 488. Da su nake waɗanda ba su karatun littafan addini, su abin da sun ka sani kawai cibbo, a yi rubutu a basuwa a sha a ba da. Yanzu ba lokacin laya na ba, lokacin mika karanta na. Laya ta bar aiki yanzu, cibbo baya aiki yanzu, mika karanta na. Sunnar Manzon Allah ta ce kaza. Wane ne ni faɗa? Imamul Qarrafi. Imamul Qarrafi yana cikin malamai na farko, ya mutu tun hijirar manzon Allah na da shekara nawa? Shekara 684 Imamul Qarrafi ya bar duniya. Ashe Imamul Qarrafi babban malami ne ko ba babban malami ba? Ibnul Hajj, Allah ya ji kan wannan malami, a cikin littafi ne Al-Madkhal, Shehu Usmanu yana hujja da Ibn al-Hajj. Kuna fahimta? In kun ka karanta Ihya'us Sunna da kun ji Shehu ya kawo wa fil Madkhal, yana nuhin na Ibn al-Hajj. Shi ma da yazo magana akan wannan matsala, kusa abin da ya faru sai ce fal bina'u alal quburi manhiyun anhu. Fal bina'u alal quburi, gini akan kaburbura, manhiyun anhu, abu ne wanda an ka hana. Wa yake nuhin ya hana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe Ibn al-Hajj ahli sunna na ko ba ahli sunna na ba? Da ya ja gaba kaɗan cikin shahin sai ke ta wa yajibu ala waliyil amri an yahdima zalika kullahu. Wajibi na ga waliyul amri. Wane ne waliyul amr? Sarkin musulmi. Don haka yanzu Ibn al-Hajj a cikin Madakhal yana cewa wajibi na ga mai alharma sarkin musulmi ya roshe duk ginin da an kai ga kowane kabari, in ji Ibn al-Hajj. Yana cikin wani littafi? Yana cikin littafin Madakhal, mujalladin farko, shahi na 252. Wani shahi? Shahi na 252. Shi ma ya mutu tun shekara 737 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai babban malami Imam al-Haddabi al-Maliki.
Shine wa Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman Al-Maliki, wanda an kai sani da Haddabi, ba Imamul Haddabi wanda ya Ma'alimu Sunan ba, a'a, Imamul Haddabi wanda yake Al-Maliki, wanda duk ɗan Malikiya ƙwarai ya san shi. Duk da wannan madrasatul Malikiya mun san ƙarya ta, ba su karanta komi ba, cibba sun ka iya cibba kuma ya bacci. Yanzu duk da 'yan siyasa yanzu kowa tsoron yake a ji labari yana zuwa wurin mallamin cibbu, don da an ji ka wurin mallamin cibbu ranar da ta faɗi ta rige ka faɗuwa. Don haka wannan malami da ya zo, ku karanta Mawahibul Jalil, sharhi ne na Muhtasarul Halil, da ya zo magana akan wannan matsala ya kawo maganganu cewa ba a gini akan kabari. Yace wala a'lamu ahadan min al Malikiyya abahal bina'a hawla al qabri fi maqabir al muslimina. Yace ni inji Imamul Haddabi, ya ce wala a'lamu ahadan min al Malikiyya, ban san wani mutum guda a mazhabin Imam Malik bin Anas ba, abahal bina'a, wanda ya halattar da yin gini hawla al qabri, gehen kabari, fi maqabirul muslimina, a makabartan musulmai. Yake cewa sawa'un kana al mayyitu salihan aw aliman, daidai na wanda ya mutu ɗin nan salihin bawa na kamar Shehu Usmanu, aw aliman ko malami na kamar Shehu Usmanu, aw sharifan ko wani maɗaukaki na, aw sultanan ko shugaba na, aw gaira zalika ko wani wannan, inji Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman al-Maliki Hattabi a cikin wannan littafi sharhin da yawa Muhtasarul Halil, Mawahibul Jalil, sharhi na Muhtasarul Halil, a cikin ya kawo wannan shi ma juz'i na 2 shahi na 246, shahi na nawa? 246. Don Allah waɗannan mutane sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? To abin da zai baku mamaki, da sun ka ji bugu da sun ka matsu, mallan dan tsatsumbe sai hito yana faɗin sun saba ma shehu, shehu ya yadda da laya, su ko ba su yadda da laya ba, shehu ya yadda da rubutu. Sai mu ce inna Allah shi isan ma Shehu Usmanu gare ka. Shehu Usmanu da ya rayu yana faɗa da mallaman cibbo, kaka zuwa ka jingina malaya, Allah shi isan ma Shehu Usmanu. Suna fa Shehu Usmanu kawa raddi a cikin Nurul Albab, yana cewa minhum man yaqumu annahu muslimun ya'malu a'mal al-islami wa huwa ma'a zalika ya'ti ila al-kuhani wa yas'aluhum an amrihi wa hadha aidan kafirun la tajri alaihi ahkamul islam. Shehu Usmanu ya ce daga cikin su akwai wanda kare cewa musulmi na, kila ma ka gane da alkyabba, kila da babbar riga, kila sahun gaba, yana ayyuka irin ayyukan musulunci. Wa huwa ma'a zalika ya'ti ila al-kuhani, tare da haka yana zuwa wurin bokaye irin su mallan dan tsatsumbe, irin su mallan na taga. Ya'ti ila al-kuhan, yana zuwa wurin bokaye, wa yas'aluhum an amrihi, ya tambaye su game da al'amari ne. Yazo ya ce ya ake gani, wa zai faɗuwa zaɓe, wa zai cin zaɓe, me hukuncin wannan? Wa yusaddiquhum fi ma yaquluna. Shehu Usman ya ce kuma ya gazgasta su ga abin da sun ka faɗa. Sai Shehu Usman ya ce wa hadha aidan kafirun, irin wannan arne na bai da bambanci da Abu Jahal. Abinda hoyan lalata ƙasar Hausa, ba su gane kafiri in an kawo cewa kafirai sai ce wa hum kuffaru Makka, ga kafirai nan kana tare da su suna bautar kaburbura. Don haka duk wanda ya roƙi wanda a cikin kabari yayi shirka. Saboda haka ba a zuwa a roƙi wanda a cikin kabari, sannan ba a zuwa buƙata ko Allah ba a roƙo buƙata inda kabarin kowa. Don haka wannan shirkar da ana yi hubbare, don Allah kowa ya sa idanu ya kalli irin yadda ake zuwa ana taɓa kabarin Inyasi, ana neman albarka, a zo ana roƙo, ana roƙo wurin kabarin Inyasi, shi na sun ka taho suna yi wurin kabarin Shehu Usmanu. Kaga mutum ya zauna wurin kabarin Shehu Usmanu yana miƙa hannu, jiki ne na makarkata. Ka kamata duk a yi musu buloli a zane su, ku tashi. Abin da ya kamata Shehu Usmanu, duk mai son albarka ce ya buɗe Ihya'us Sunna, wannan kyallen a kware shi, waɗannan ginonin a buge su, in ji Shehu Abdullahi, ba in ji Musa Lukuwa ba, in ji Shehu Abdullahi ba in ji Malam Idris Abdulaziz Bauchi ba. Wannan gini Shehu Abdullahi ya faɗi roshewa akai. Jama'a, na karanta ko ban karanta ba? Don haka ba a roƙon kowa. Don shi Allah ka cewa man adallu mimman yaɗu min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim gafilun. Ba wanda ya kowa bata gigitacce kamar wanda ya kira wani wanda ba Allah ba. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda baya karɓa mai har zuwa ranar alqiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun. Game da masu kiran su, su rabkana nuna Shehu Usmanu bai ma san ka kira shi ba. To hadarin da akwai bayan ma hubbari, hatta ita rijiyar Shehu ya kamata a rufe wannan rijiyar, saboda ita ma ana zuwa ana ɗoburwanta da nuhin albarka ake samu. Wannan shantalin na Shehu ya kamata a kakkare shi, don ƙarya sun kawa Shehu Usmanu. Babu wata albarka da aka samu ga shantalin kowa. Albarkar Shehu Usmanu tana cikin Ihya'us Sunna, tana cikin Bayanul Bid'a Shaytaniya, tana cikin Wasiqatul Ihwan, nan albarkar Shehu Usmanu take. Wai kun san abin kunyar da waɗannan mutane sun kai? Wai kun san zauren Shehu Usmanu kulle yake, ba a karanta da ko ahalar ciki ne?
Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Yanzu mutum ya ba addini gudunmuwa irin wanda Shehu Usmanu yayi, a ce wai zaure ne an ruhe shi ba a karantar da komi. Suna ina? Suna wurin cibbace cibbace. Yau sun lalace, kariyar laya suka. Allah shi ɗebe muku albarka. In kuma suna shiryawa, Allah ya shiryar da su. Yana yiwa wata rana Allah ya sa su dawo su gane gaskiya, ka ji da su za a gwagwarmayar. Amma me yasa muke buɗe wuta? Saboda an samu wasu suna cewa ai abinda ya kamata a yi da sanyi-sanyi. To don Allah, ku kun shekara 50 kuna yi da sanyi-sanyi, ba ta yi amfani ba. Don Allah, in ba wawa kake ba, bai kamata a gwada wata hanya ba? To yau mu ɗauka Allah ya ƙaddari a amshi gyaran, yau a gyara abin da an hubbare. Sanyi-sanyi yasa an ka karɓi gyaran ko buɗe wuta? Sanyi-sanyi yasa an ka amsa ko buɗe wuta? Ashe akwai inda aka sanyi, akwai inda aka buɗe wuta. Ashe wanda dukka cewa ai waɗanda annan jahilai, tsakaninku da Allah, jahilan da ka tahowa suna roƙon Shehu Usmanu, suna taɓa gini na kabarin Shehu Usmanu, tsakaninku da Allah su an matsala? Miyagun malamai an matsala, waɗanda annan suna karewa suna cewa abin ana yi, abin haka na a addini, su an matsala, su ke hana waɗancan su amsa. To in ba mu buɗa musu wuta waɗancan sun ka gano ba su da hujja ba, yanzu duk wanda a arewacin Najeriya ya san cewa 'yan ɗariƙa ƙarya ta suka ba su da hujja akan gini akan kabari. Duk wanda a arewacin Najeriya ya san ƙarya suka yi, ba a roƙon kowa sai Allah. Duk duniya akwai inda adda waliyan Allah kamar makabartar Baki'a? Sahabban manzon Allah na annan kwance, babu wani mutum guda da anka gine kabari ne. Saboda mi? Saboda haka manzon Allah ya koyar, haka sahabban manzon Allah sun karayu. Don haka addinin Allah addini ne wanda dole ai ba shawara ta aka basuwa ba. Don haka mu abinda mun ka ce, wannan shirka da aka yi hubbare da bidiyoyin da aka yi, to dole a bar su, ba shawara muka basuwa ba. Yan ƙasa muke, yan jiha muke. Yanzu dai wani bai komowa ya ce muna to a zauna lahiya kan a'a, wallahi maganar zama lahiya ko tasowa ba ta yi ba. To wa za a ce mai zauna lahiya? Ya kuke tsammani akwai mai son zaman lahiya kamar wanda ya ce a buɗe littafi ayi karatu? Ya za a samu wasu su zo su yi su bayyana? Don Allah yanzu duk mai hankali yanzu ana koma ce mai a zauna lahiya ya yadda? To zauna lahiya. Ah, to an ayyana wani an ce a kashe shi, to jira sai an kashe ka a zauna lahiya. Don Allah yanzu lahiyayya, in dai ka hijaki jahilci, ka san wallahi akwai waɗanda sun kaɗar mai waɗannan gindi. Domin hitowa a yi ta'ayini a ce duk inda an ka ga wani a kashe shi, har yanzu babu wani abu da an kai, duk surutun banzana. Bayan ya yi ta'ayini ya ce duk inda an ka ga wani a kashe shi, duk da an ce tun da mu haɗe ɗan mahaukaciya na, don haka mahaukaci na tuburan, amma dai tun da akwai waɗanda sun ka sawo shi, ya kamata a yi mi? Ya kamata a bincike shi, wai ce wanda ka yi a kashe wani, shin umurni na daga suwa wabba ka dama cewa ka bada dama a kashe wani? Ana cikin wannan ana haɗin ku zauna lahiya, za mu yi kaza, za mu yi kaza, an ka samu wani munafukin Allah shi ma ya koma hitowa, Allah ya maci baki ne, ya ce ya rance da girman Allah abin da ya san an shirya game da waɗannan mutane, za a zo a yanke malamin su, a bi su gida gida a yanke. Don Allah yanzu akwai wata shaida da aka biɗa? Don haka duk wanda ya ce ma bincike, to wai bincike mi aka bincikowa? Ga wanda ya ce a yi kisa, ga wanda ya rance da Allah ya san abin da an ka shirya kuma za a yi kisa. To yanzu zaman mu abin da kawai as-saƙo na shi na faɗin Allah wa iddu lahum mastada'atum min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk wanda aka tare da mu ya ji abin da nace. Aya ba ta da buƙata da fasara, ta fasara kanta. Saboda haka wallahi ka'ida ta wa izastunfirtum fanfiru, ka'ida ta manzon Allah ya basuwa. Saboda haka maganar wai a zo a ce muku ku zauna lahiya ku yi kaza, domin banza na. Duk wanda ka sanya wa wani ta'addanci, rabawa ɗaya zai da wani ɗan siyasa. Da ka raba da wani ɗan siyasa ba a komi. Duk an hakalle ka kayi maganar ta'addanci, ka ce ayi kaza, sai a kalli girman wannan ɗan siyasar, sai a ce a bar shi saboda in an kamo shi ran babba zai ɓaci. Mu wallahi abinda muka ca, duk wanda ya ce muku za a zauna Sakkwato lahiya, ƙarya ya kai. Dan wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda an ka kai mu hari cikin mutanen mu ba mu sauraren kowa. Wallahi magana hukuma ta ce muna wai mu tsaya, babu abin da za mu ji. Duk wanda ya kamata ya ji an bada dama a kashe malamin mu, mun faɗa ma. Duk hanyar da ya kamata mu bi mun bi, mun faɗi, ga bidiyo mun nuna, ga dalilai mun nuna, an bada umarni a kashe malamin mu. Ga wani ya hito ya yi rantsuwa da Allah ya san wanda an ka shirya, ba a yi komi ba. Wallahi babu wani abu da za mu koma saurare. Da an kai muna hari kai za mu yi. Ko mutum guda an ka tare, wallahi za mu yi martani. Wallahi yadda kuka son ku rayu haka muka son mu mutu. Ba wai zahin kaina ba, haka muke, haka muka son mu rayu, haka mu addini muka yi. Ku da kai don a baku kuɗi, ɗan tsatson bai faɗi ba. Ya faɗi yace ko ba a yi don wane ba, ya kamata a yi don kayan da ya ka basuwa. To ku da kai, manzon Allah dama ya faɗi yace ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai.
Manzon Allah cikin hadisin yake cewa mutum zai waye gari yana mumini, kafin mareci ya zama kafiri. Ya kai mareci mumini kafin sahe ya zama kafiri. Shahid a cikin hadisin manzon Allah ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya sayar da addini ne da 'yan kuɗi na duniya. Wallahi duk masu inkarin abin da muka faɗi sun san gaskiya na, sun san abin haka abin yake. Shi abbatawar manzon Allah, shi abbatawar sahabban manzon Allah, ita abbatawar Shehu Usmanu. Amma mi ke hanawa? Saboda akwai wasu 'yan siyasa da wasu sarakunan gargajiya waɗanda ka sponsor ɗin su ƙarƙashin ƙasa. Mu ba mu ce kowa ya raga muna ba. Wallahi duk wanda an ka aikata ma aikatawa za mu yi. Mun san gidansu kowa, duk wanda a Sokoto ya san gidanmu, mun san gidansu. Mu da an yi muna ramawa za mu yi. Wallahi kowa ba mu zuwa a wa rubutun banza, irin rubutun da an kai ga Malam Awal Albani, irin rubutun da an kai ga Malam Jafar, Allah ya musu rahama, Allah ya karɓi shahada su. Mu ba rubutu za mu jira ba. Yanzu dai kun ga ga bala'in Boko Haram, ga bala'in kidnappers, duk arewacin Najeriya ta ki zama lahiya. To gashi wasu kuma sun yi tanadi, sun yi tattali, Allah ya tona asirin su. To mu wallahi magana a ce muna bincike akai ko tasowa ba ta yi ba. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, makabartin ne wanda sunnar Manzon Allah ta nuna, haka za a tabbatar da su. Duk wani munafikin Ahlus sunna da ka ganin zai goya ma yan bid'a baya, mu ba mu bashi hankuri ba. Wallahi duk duniya su taru akan ƙarya, in muna akan gaskiya ko da mu ɗai muke, wallahi mun isa, kuma Allah zai ba mu kariya. Saboda haka abin da muke roƙo, Allah ka ba sunnar ka kariya. Duk waɗanda ke faɗa da sunnar Manzon Allah, Allah ka kare su. Abin da muke cewa babu abin da yafi shine abu guda, shine a zo a yi karatu akan matsalar. Tunda mun yi da'awa, sun yi da'awa, mun ce ba a gini akan kabari, sun ce ana yi. Mun ce ba a roƙon wanda a cikin kabari, sun ce a'a ana yi. Mun ce ba a taɓa ginin kabari don neman albarka kowa ta kowa, sun ce ana yi. To sai a haɗa mu da su mu yi karatu, wanda duk abba daidai ba a dakatar da shi. Misali, in mun kawo dalilai akan ba a gini akan kabari, ba a roƙon wanda a cikin kabari, shikenan sai mai alhurma sarkin musulmi ya shiga a roshe ginin da akwai, a dakatar suwa, ko a ce a ruhe wannan gehe a koma inda ba a shirka a yi. In su sun ka ba da hujja, sai a ce ka a koma jin mu yi magana ko bare. Na rance da girman Allah, in an ka ba mu hujjojin da sun ka hina mu, ba mu ko magana akan matsalar. Don Allah, an magance matsalar ko ba a magance ba? Amma yanzu abin da an matsala cewa a ɗau makami, a ɗau mataki na a kashe, a ɗau mataki na a yi kaza, yana maganin matsalar? Mu muna gudun mutuwa. Saboda haka shirkar da suke yi, za mu sakan muku bidiyo da hotuna inda suke zuwa ana daho kabarin Shehu don neman albarka. Duk wani munafikin Allah da ace yana cewa ai tashin hankali na, bai dace ka isko abin bautar wasu ba ka ce kaza, to in tashin hankali na, manzon Allah ya ba da umarni, wa kake zargi da tashin hankali? Wa kake zargi da tashin hankali? Manzon Allah ya ba da umarni ya ce ayi, ko mu mun ka zo mun ka ira saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan kaburburran da an ka gine da aka neman albarka su, wannan abin kuskure na, ba daidai ba ne. Akwai abin da ake wanda yake shirka na, akwai abin da ake wanda yake bid'a na, akwai abin da ake wanda yake haramun na, kuma wallahi akwai iko na aka wanda shi. Wallahi akwai iko na aka wadda shi. Duk wanda ya ce muku wai sarkin musulmi bai da wannan iko, ƙarya yake, ba na. Wallahi yau sarkin musulmi ya ce wuraren da an kai waɗannan ginonin, ya ba da umarni a sa mukulli a kuble, ba a koma shiga wurin wannan abubuwan sai mutane sun fahimci addini. Makabartar da a gehe a kama zuwa, ina Dr. Mansur Ibrahim, buɗe zauren Shehu Usmanu zauna a karantar. Mun yadda mun gamsu a sa Dr. Mansur wurin. Me yasa tsakaninku da Allah ana kai Dr. Mansur zauren Shehu Usmanu yadda ai shirka? Yana yadda ai shirka? To amma matsalar da akwai, su ba su yadda akai dan wahabiya, su kuma ba su iya komi ba sai cibbo. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka abin da ya kamata ku sani, mu duk abin da a gaskiya muna tare da ita. Magana wai ta asubanci ko a ce su wane da wane, don mafi yawan Ahlus sunna Sakkwato abin da ya sa kun kaje sun yi shiru, kusan dalili. Saboda wai ai masarauta tana tare da waɗannan mutane, gwamnatin Sokoto tana tare da su, kuma in an ka ce ayi kaza za a ka. Wallahi mu duk wanda an tare da su babu ruwan mu. Mu abin da muka ca, mu muna tare da Allah. Mu abin da muka ca, a buɗe zauren Shehu Usmanu, a sa littafin Shehu Usmanu, a ɗauko Ahlus sunna wal jama'a a kaɗa wurin, a ɗauko wanda bai bari a shirk, don ko an ɗauko rubabbe, don Allah inda an ka faɗi ba nan za a tashi ba. A ɗauko Ahlus sunna wal jama'a kowane ɓangare yake, a ɗauko izalar Jos ko izalar Kaduna, ko a ɗauko duk wanda an ka ɗauko, mu dai a ɗauko a bar shirka wurin Shehu Usmanu. An ci amana Shehu Usmanu ko ba a ci amana ce ba? Da irin waɗannan suratan aka cewa don Allah ku ba mu barin suratan. Wanda adda makullin ruhi bakin mu ya zo ya ruhi. Don haka abin da muka ci kalubalen mu yana nan, kuma ba mu bari, ba mu sa ranar bari ba. Mai jin cewa a bar takare ta mu takara, yanzu za mu takara. Ginonin hubba da rabbus samawati ɗaya ka hana mu ije su. Rabbus samawati ɗaya ka hana mu ije su. Don haka da mai zagi, Kusan da an ka ɗauko ɗan mahaukaciya, ai baban Murtala Bello sana'a kihi ya kai, ai ni ce to ai girmama Murtala Bello kai. Wallahi mahaifina bai da alaka ko ta kusa ko ta nesa da sana'a kihi, amma don Allah mutunta shi an kai ko ba mutunta shi an kai ba? Ba ma shi uba ne mi shi kai cibbo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.